Imamu Hussein a fili ba kowa sai shi da gawawwaki, ya faɗa a can ya miƙe a can, ya gaji har yana yin haki, yana taɓa jikunan su yana asahabu ku tashi kar da kuki. Alƙawari ku kai mun ba za ku bari maƙiya su yanka ni ba. An dafo imami ta baya ya waiga Zainabul Kubra, ya ganta tana hawaye ta ce mai baraka tashi ɗan Haidara, inda maganar sahabbanka ne duk sun mutu ransu yayin ƙura. Ranka da namu shi yanzu ya musu saura ya banu Zahara. Nan take imam ya juya ya ce mata nima na sani Zainaba, na sani Zainaba, na san duk an kashe su kiran da nake ba za su amsa shi ba. Sannan kuma rundunar Umar bin Sa'ad ba za su ƙyale ni ba. Sai sun ga ɗigar jini na da kaina kan mashi ba zan tsira ba.
La ilaha illallah. Baƙin ciki, damuwa, ƙunci, musiba, bala'i, kata'i, jafa'i, ƙaraji, kuka suna Karbala. Alamin nasirin yansurna, halimin nasirin yansurna. Akwai wani mai taimako da zai taimake mu, mu Ahlul Baiti? Halimin nasirin yansurna. Shin akwai wani mai taimako da zai taimake ni, ni Husaini, Husaini dan Aliyu, ni Husaini, Husaini dan Fadimatu Zara, Fadimatu bintu Muhammadu Rasulullahi? Akwai wani mai taimako da zai taimake ni? Alamin zabin ya zubo anna, alamin zabin ya zubo anna. Shin akwai wani mai korewa wanda zai kore wannan azzaluman gabarin cutar da mu? Akwai wani mai korewa da zai kore mu wannan azzaluman gabarin yanka wuyana, wanda zai kore musu gabarin cusa gangar jikina a cikin turbayar Karbala? A tare da ni akwai mataye, akwai ƴaƴaye, akwai iyaye. Alamin zabin ya zubo anna, alamin zabin ya zubo anna.
Wata waƙa ce da in aka ce ta faru za ka yi ta mamaki, domin ba za ka yi tunanin da akwai masifa irin ta ba. Ya Husaini, wayo ya Husaini, ya Husaini, wayo ya Husaini. Wata waƙa ce da in aka ce ta faru za ka yi ta mamaki, domin ba za ka yi tunanin da akwai masifa irin ta ba. Wani sako zan faɗa, kafin na faɗa zan shafa kowa a kirjina. In kalla Allah na kalli Rasuli da Fatima in yi zance na. Na san ba zan tsira ba daga kallon abin da za a yi wa sunana. An bar wa shi a kishin ahalin ka Rasuli yau gunsu zan kwana. Wani mumini ne ba zai kuka kan abin da manzo yawa kuka? Wani zamani ne da za a naɗe 'ya'yan ma'aiki cikin sarƙa? Waƙe Imamul Hussein ta musulmi ce kakaf ƙwara mu farka. Mu fito mu nuna wa annabi jimamin ruhi yana kuka. Da jinin Imamul Hussein musulunci ya iso ma cikin sauƙi. Da jinin Imamul Hussein kaɗayanta Ubangiji har kake tsarki. Da jinin imami kake sallah, azumi kake fidda zakoki. Da ya ɗau masifar mu kuma sai muka ɗauke daɗin muna tuba. Wata waƙa ce da in aka ce ta faru Mafi ɗaci. Haka Fatima ma tana kabarinta tana gani ban rufe ma ba. Tana ganin ga Imamu Husaini cikin magauta tsakar rana. Ga su kai na kai da kawowa a gabansa ta kasa ta zauna. Yunwa nake ji, ka bana abinci, ka taimakan ka ji babana. In babu to ko ruwa ne ba ni na sha, take cewa Maulana. Kallon kaɗaici ya yi mata kana ya rungume ta yana kuka. Rashin da zaki a yau ya zarce ruwa suka yi na kibar kuka. Zaki rashi na a yau a gaban ki kina gani, karki manta ka. Kafshil fida'i yau ne ne ragon da za a dasa wa wuka. Ya Husaini, wayo ya Husaini, ya Husaini, wayo ya Husaini. Wannan batun ne ya sa Abbas ya fusgi doki cikin zafi da gudu ya darfafi dakarun ya baza su dama akwai ƙarfi. Kai ya yi sa'ar ɗibar ruwan ya nufo Husaini yana sufi. Kafin ka ce dakarun Umar bin Sa'ad sun yi dafifi, suka dinga jifan shi kan su ruko shi a baya. Na ba ku labari, salkar ruwan ta fashe, suka harba abun hawansa ya bar sauri, suka tadda shi suka sassara shi. Husaini yayi kansu sun fi ɗari, suka tarwatsi har ya riski da sauran ransa ran yayi yau tauri. Ya ji an taɓo shi ya ce, "Dan Allah kan ku yanka ni, saurara, dan taimaka mun ku bar na magana ni da ɗan faɗi mazara." Sai Imam ya ce, "Ni ne Abbas da idan ka baka gani karara." Abbas ya ce, "Ka yi mun afuwa, daga yau ba zan ƙara motsi ba."
Wata waƙa ce da in aka ce ta faru za ka yi ta mamaki, domin ba za ka yi tunanin da akwai masifa irin ta ba.
Wafiyar Imami ya ce, "Abbas, wallahi kai ne katangata, da rashin ka Abbas yau makiyana za su cimma wa gonata. Sun kashe Auni, sun kashe Abdullahi, Zuhairu sun mai kisan mata, kuma ɗan Muzahir Habib sun datse kansa sun karkashe mata." Daga nan Imami ya miƙe, ya san dole ne yau ya zamgawa, ya tuno ɗagawar da ya yi wa Abdullahi domin su ba shi ruwa, suka harbi yaran da bai wuce kwana 40 ba suna shewa. Ya ce wa Zainab, "Ki ban kayan yaƙi na sa 'yar Ƙurashawa." A wajen kwa Zainab ta yi furci mai ji tsaya in faɗa maka, ta kira Husaini da ɗan Zara wa a sa'ilin mata na kuka. Ya Imamu, kare da ka bar mu idan ba kai sai sun sakan ankwa, kuma ban da ikon da zan riƙe alil baiti. Zainab tana kuka.
Wata waƙe ce da in aka ce
Ta faru za ka yi ta mamaki, domin ba za ka yi tunanin da akwai masifa irin ta ba.
Kayan da zan baka in ka saka wallahi ba za ka dawo ba, dan ba na yaƙi ba ne kayan, zare ruyin ka ne karɓa. Haka dai Imam yayi wa Zainab wasiya ya wuce bai ya aune ba, sai da ruwan kibau yayi ko ta ina ba zai in kwatanta ba.
Sai da ya faɗi kai suka sa doki da gudu yana taka gawarsa.
Suka juya fuskarsa kan suka kama wuyansa, yanka suke yi masa, suka datsa kan suka soka kan mashi, jini na daga a ƙasa. Wayo Aliyu Zainul Abidin na gani ban rufe ma ba. Zuri'ar gidan manzon Allah mata da yara suna ƙara. Ana ta jijjiga sarƙoƙinsa ana bugu sai ka ce kura. Ana ta banka wa hemomin su wuta jikin Zainabul Kubra. Ya turbuɗe da ƙasa haka Laila ana ta zane ta ba wai ba. Ya Husaini, wayo ya Husaini, ya Husaini, wayo ya Husaini.
Me shela ya zo yana ya Madina
La ta kaballina mun shigo miki da bakin ciki da masifu, kadda ki ba mu guba mu da sarki. Mun zo da mummunan Da idan su sun zama makafi ma. Masu kunne akan wage arka Husaini yau sun zamo kurma. Mata suna fasa aure jimamin musibar ka Maulana. Sinuwa la'anta akan makasan ka Husaini ba 'yan kalilan ba. Da waɗanda ke jin abin da aka yi a gare ka ba su ta shafa ba. Da masu murna da masu ganin a kashe ka bai zan masa ba. Mu ko ka gafarta mana, ƙarshen baituka na ina tuba.
Wata waƙa ce da in aka ce ta faru za ka yi ta mamaki, domin ba za ka yi tunanin da akwai masifa irin ta ba.
Babangida Mafaka.